Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. To cikin kunce dorawa da za mu yi dangane da abin da ya shafi nasihar mu ta wannan rana game da sha'anin wannan dai wata mai alfarma da muke ciki, ake ci gaba da gudanar da ibada da fatan alkhairi, addu'o'i, taimakon juna da da abin da ya sawwaka gwargwado. Fattaqullaha mastata'tum, Allah ce ya kuji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Kowa ya dage, kowa ya dubi tsayinsa, kowa ya dubi ikonsa, kadda ai babu kai. To so nake yau ne mana jan hankali dangane da iyayenmu mata ko yan uwa mata da yanayin fitarsu da yanayin zuwansu sallah da suke gudanarwa, musamman sallar tarawih da kuma sallar take tunkaro mu, wato na sallar tahajjud. Duka dai tunda duk abu daidai ne dai, amma la ya halin asa akwai waɗanda suke fitar da tsakar dare ko ƙarfe 1 ko gaba da haka, da kuma ita wannan ɗin wadda ake yi na sallar asham, wanda za ka ga mata ana dodo-dodo, ana dandazo, ana ta fita, masu aure da marasa aure, zawarawa da waɗanda yake ‘yan mata ne duka. To alayi halin game da sha'anin fitar mace zuwa masallaci, wannan bai da wani suka, kuma babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da haka, balma dai dama ya bayar, dan da cikin faɗinsa da yake cewa la tamna'u nisa'akum al-masajid, kada ku hana matan ku zuwa masallaci, amma wai buyutuhunna khairun lahun, amma fa gidan dajin su ya fi zama alkhairi a tare da su. To faɗin la tamna'u, kar ku hana, kar ku hana, na sallallahu alaihi wasallam nan magana sa ce kada ku bar su, yayin suka tambaye ku kai kada ku ce ba za ki ba, a zan je masallaci, a kar ki je. Neman izinin wannan wajibi ne, ta nemi izini zan fita, amma ka ce mata ba za ta je ba, to wannan kuma shari'a ba ta baka wannan damar ba. Abin da nake son mu gane shine ita sallar tarawihi sunna ce muakkada, tana da falala kuma tana da albarka, sannan haƙƙi ce akan maza da mata. Kullum na faɗa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne ilan nasi kafa, zuwa ga dukkan mutane gabaki ɗaya. Don haka ba a ware namiji ko mace ko kuma an ware wanda yake banda kafirai a iya musulmai ba, a gaba ɗaya kowa da kowa annabinmu ne. Da haka wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya fanɗare masa ya bijire masa, saboda haka shikenan ya fada cikin musiba da bala'i. Allah ya kiyaye, kuma musibar ma guda biyu, duniya da lahira. To don haka duk da cewa sunna ce mu'akkada, sunna ce wacce take mai ƙarfin, wanda ya samu dama ya yi ta saboda tana taro alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sahabbansa sun yi, magabatanmu sun yi, mu ma don haka mu bi mu yi saboda alherin da yake tare da ita. To amma wani lokacin Saudiya za ku samu mata ana ta kuka da fitarsu saboda irin yanayin shigarsu, irin yanayin fitarsu, irin wasu abubuwa da suka tsirar wajen fita ɗin, ko kuma bayan sun fita, ko kuma suna masallacin, kamar tallace-tallace, dasa wasu abubuwa na hirarraki, samun gulmace-gulmace, hayaniya, ba za a yi sallar ba, an koma ana hira, ko a tafi da yara, saboda haka su hana nutsuwa da kwanciyar hankali. To wannan na daga cikin kurakuran. Ko kuma a'a, matar da za ta ɗame ta yi kwalliya, ta saka kayan da bai dace a ce ta fita da su ba, wannan ma kun ga shari'a tana yakar wannan. Ko kuma a'a, ta zuba kwalliyar sannan ta sa turare ma ta fita tana kanshi, wannan duk shari'a tana rigima da ita akan wannan, domin shari'a ba za ta yadda ba, ba za ta aminta ba. Duk waɗannan abubuwan na daga cikin abubuwan da shari'ar ta riga ta ja wajen biro. Kar mace ki yi haka. In za ki fitan, gashi dai an ba mijinki izini da dama ya barki, kada ya ce zai hana ki. La tamna'u ima Allahil masajid, kada ku hana ‘yan uwa mata zuwa masallaci. Don haka in sun nemi za su fita, wannan babu laifi. Hadisai ne ga sunan burjik da yawa. To Amma kamar yadda aka faɗa ɗin, akwai fifiko na lada da mace za ta zauna a gida ta ce za ta yi sallah, to ya kuma fitatta ta ma a ce za ta tafi wajen fifiko. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku hana su, in dai sun ce za su je din, to masallaci ba wuri na hanawa ba. Ku sani masallaci shine mafi girman ɗaki a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. A doron ƙasa shine ɗaki mafi girma, shine wuri mafi tsarki, shine wurin da ake gabatar da ibada. Da haka wuri ne na musamman wanda duk ya samu dama in dai zai kasance a ciki, to yana cikin alkhairi ta ko'ina. In dai za ka zauna a masallaci, to lallai ka sani wannan wuri ne na daban wanda kuma ake zubo maka alheri, kuma ka dace da alkhairi mai yawa a dalilin wannan wuri da ka zo ka zauna. To amma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya nuna, mafi falala salatul mar'ati fi baitiha afdal min salatiha fi hujriha, wa salatiha ya ce fi mukhda'iha afdalu min salatiha fi baitiha. Maiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallar mace a cikin gidanta shine mafi falala daga yin sallarta a cikin ɗakinta, sallarta a cikin wannan abin nan ɗinta, wannan a cikin ɗakinta shine mafi alkhairi daga sallarta a cikin gidanta. To kun ga ita ƙara ɓoye ta ake, dan na ta ake lungu, ta yi a ɗakin ya fi ta fito falo, ta yi a falo ya fi ta fito tsakar gida, ta yi a tsakar gida ya fi a ce ta tafi masallaci. Wannan a fifikon lada kenan da ake nema kenan idan tana buƙata. Saboda haka kun ga babu laifi kenan ta yaka. Akwai wata baiwa Allah da ake cewa Ummu Humaydin, Imratu Abi Humayd Sa'idi, ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullahi inni uhibbu salatu ma'ak. Tace ya Rasulullahi ni ina son dinga sallah tare da kai. Ma'ana kun ga ta dinga zuwa masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, wanda kun ga a darajar masallaci wannan masallacin shine masallaci na biyu. Na farko masallacin haram na Makka, wanda shine yin sallah a cikinsa mutum zai samu lada 100,000, 100,000. Sai mutum ya yi sallah 100,000 nan zai kama wanda ya sallah ƙwaya ɗaya a can, ko nafila ko farilla. To amma duk wanda ya sallah masallacin Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mutum zai samu lada 1000 cif inda ya kai sallah ɗaya. A nan sai mutum ya yi sallah 1000, to fa sannan ne zai same ka, zai iya riskarka, ko nafila ko farilla, haka abin yake. To sai ita ta buƙaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga kenan ya bata dama tunda ta nuna sha'awarta ta dinga zuwa tana sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan dai Annabi da kansa ya faɗa, ya ce kada alamtu annaki tuhibbina salati ma'i, na sani haƙiƙa kina son yin sallah tare da ni, amma ki sani wa salatiki fi baitiki khairul laki min salatiki fi hujratiki. Yin sallah a gidanki ce yafi yin sallah a ɗakinki, wa salatiki fi hujratiki khairu min salatiki min darik fi darik. Yin sallah a ɗakinki yafi a cikin gidanki, wa salatiki fi dariki khairul laki min salatiki fi masjidi. Yin sallah a cikin gidanki shi yafi daga yin sallah ki a masallacin qaumiki na mutanenki. Wa salatiki fi masjidi qaumiki, yin sallah a masallacin mutanenki, wanda Allah ya ce khairul laki min salatiki fi masjidi, shi ne mafi alkhairi ga yin sallah a masallaci na. Kun ga daki da daki daki kamar yadda dai bayanin baya ya gabata. To dan haka ba laifi ba ne idan dai ya zama da cewar mace ta yi sallah a gida don neman waɗannan falaloli da waɗannan da durdurji da aka magana ga hadisi, saboda haka ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a tare da haka la tamna'u ima Allah al-masajid ko la tamna'u nisa'akum al-masajid, kar ku hana matan ku tafiya masallaci idza sta'adhanakum ilaiha, matuƙar suka nemi izini a wajen ku. Mai gida zan tafi, a da lafiya. Mai gida na tafi, Allah ya tsare. Shikenan sai ta dawo, a dawo lafiya. Saboda haka sai an kula da abin nan. Babu laifi ko ta tafi da ɗan rakiya, babu laifi ko ta tafi babu ɗan rakiya. Wannan malamai sun nuna babu wani abun nan. Amma idan akwai tsoron fitina da za ta iya faruwa, tun da wani lokaci kun ga yanzu musamman abubuwan sannan cancanja, yanayin kwanciyar hankalin ba kamar na baya ba, kamar harkar daba, kamar harkar masu kwacen waya ɗin nan.
To kuma tun da 'yan uwa ne mata ga kuma dare, to yana da kyau a dinga samun wanda zai jagorance su ko ya raka su idan sun je sun shiga masallaci, saboda haka sai ya dawo. Haka kuma waɗanda suke karkacewa, maimakon cewar ga inda suka tafi, sun nemi izini a gida, an ba su dama, suna 'yan mata ko suna da aure ko a zaurawa, amma ta bar gida ta kama hanya, maimakon ga inda ya kamata ta je, to kuma ta haɗin baki da saurayi ko kuma wani can na daban, wanda harka ce wannan kun ga ta sakarce ta baɗala, to ta tafi ko zance ko ta tafi wani abin da yake da alaka da fasikanci, wannan haramun ne kuma cin amana ne, domin amince miki a gida amma kuma kin ci amana. Wannan Allah zai tambaye ki akan wannan abin da yake aikata, kuma yaudara ce, kuma Allah baya so. La takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku hayanci Allah, kar ku hayanci manzon Allah, kar ku hayanci amanoninku alhali kuna sani. To daga lokacin da kika nemi zaki ta masallacin nan, to ki sani akan amana kike. Mahaifinki ko mahaifiyarki ta aminta ya je ki sai kin dawo, ke kuma yake tafi, saboda haka shikenan. A sannan ki samu damar ki buga wannan waya ko ki tafi wajen wannan ko ki je ki makale da wannan. Shekarun baya kun sani duk irin waɗannan matsalolin sun faru, an kakkama abubuwa irin wannan wanda za a ce ko Hizba ce ko yan vigilant ko wane ne, da haka ga shi yarinya mace amma tana tare da maza, kuma daga gida ta nemi izinin cewa ga inda za ta je, masallaci za ta je, amma sai ta fanɗare. To kun ga wannan shedanci ne ko babban shedanci ne, bai kamata ba, ba daidai ba ne wannan abun, lallai a sa ido a kansa. Don haka idan ana da shakka akan yarinya, kawai a tsare ta a gida ta yi sallata, bai na wani wahalarwa, tunda dai akwai alkhairi a gida ɗin. Idan kuma ana ganin cewar babu laifi za a iya haɗa ta da ɗan rakiyar da zai kula da ita, to kula da ita, tafi tare da ita a je can. Amma dai ki ji tsoron Allah, kar ki fanɗare, kar ki je inda ba ake ki ba. Sannan kika halarci masallaci, kar ki ta amfani da waya wajen yin surutai ko kuma yin zance. Ita ta zo masallacin amma kuma kamar wata dama ta samu wadda ba za ta same ta a gida ne yanzu zantuttuka ba, to saboda haka sai a buga a yi ta zance da sauransu. To yana daga cikin abin da ya kamata na sharaɗin da mace ya kamata ta kasance a cikinsa, wato samun cikakken hijabi na shari'a, hijabi mai faɗi, hijabi mai kauri, hijabi da zai sauka, hijabin da zai lulluɓe jikin mace daga sama har ƙasa. Wannan kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ne cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina ayyudnina min alaihinna min jalabibihin. Ya kai wannan annabi, ka gaya matanka, ka gaya ‘ya'yanka, ka gaya matan mu'minai, lalle su kasance cikin mayafayyansu, ma'ana su lullaba jikinsu daga sama har ƙasa, saboda haka ya zama na cewar sun kare wannan daraja tasu da mutuncinsu da tsiraicinsu, kada su bari saboda haka duniya ta zauna tana kallon wannan tsiraici nasu, ba daidai ba ne. Ke kin fi gwal tsada, kin fi gwal daraja, an keɓance ki, an bakki ta musamman, ba kamar maza ba. Mutum zai fito dantsansa a waje, ƙwaurensa a waje, gani wuyansa a waje, to amma ke duk an lulluɓe, ba wani wuri ma da ake so iska ko ƙura saboda haka ta taɓa miki wannan abun. To ki sani mutuntawa ce da darajawa da kamewa da kuma kunya da zaki samu da kuma taimakon da wannan zai miki, ko da mutanen banza sun nufo ki, to wannan abin zai sa saboda haka su turus su gane cewar ba fa daidai ba ne. Shi yasa Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan ne zai sa sai a gane ki, a shaida ki cewa ke mutum ne kirke ce, ba za a cutar da ke ba. Amma an ganki ballagaza, an ganki dama to kin fito ga ki ga yanda yake, to ana iya keta miki alfarma, a wulaƙanta ki. To wannan kuma ya samo asali saboda mai kyamatar addinin da kika yi, sau domin kin hijabin kyamatar addini ne. Ma'anar hijabi katon mayafi wanda zai lulluɓe abin da zai lulluɓe jikinki ya baki kariya, to shine. To kuma yanzu dan dai kawai wannan dai da ake ɗinka ga baki ɗaya shine, amma da can mata wasu za su yi lufaya kuma zai rufe musu jiki, wasu za su yi manya-manyan mayafayya kuma zai rufe mata jikinta mai kauri. Amma yanzu irin wannan shara-shara da wani ɗan ƙanƙani da ake yi yana nan kawai iyakarsa wuya. Wata ma ta je unguwa sai ta roƙi da Allah ya taimake ta da hijabin wanda za ta yi sallah, ko ta je wajen aiki tana roƙon da Allah ya taimake ta da hijab, to kuma ta kama hanya ta fita haka.
Sai za ki gaban Allah ya san da da wajen munajati, to a nan ne wai take ganin cewar to yanzu ya dace kar ta je wa Allah haka, kar ta yi hasara. To ai kin riga kin kwaso hasara tun daga baya, domin daga gidanku wannan fitar da kika yi, kina wannan daddaga wuyan, kina daddaga kafa, kina wani abun nan, kina nuna ke ta daban ce, ko kuma kina jan hankalin mutane saboda su biyo ki da sauransu, wannan hasara ce. Wannan da ta lulluɓe din ta fi ki albarka, ta fi ki daraja, kuma ta kamanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta bi shari'a, don haka kuma tana da lada akan wannan abin da ta aikata din. Shi yasa na sha faɗa, idan kuka kalli yanzu waɗanda duk suke zama ballagazai a cikin harkar social media, ta fito ta yi raye-rayen, ta sa jan bakin, ta sa waye, ta amma tana nan ta fi shekara da shekaru, saboda haka bata auri ba. Duk tallar da kike yi ɗin kuma gashi kina hulɗa da maza ɗin, ma'ana mutane maza su yi miki magana, su yi menene, ki rubuta, su yi comment, su yi like, amma a tare da haka san kasa yi miki like ɗin da za su zo su ce suna buƙatar auren ki. Ko kuma mutum shi kenan nan ya ta zurma ki duk ki biye masa, saboda haka ku yi ta shirme, amma daga ƙarshe sai ki je shi ya tafi ƙauyensu ya je ya aure, ya tafi wani loko ya je ya ɗauko yarinyar da duk ba a santa ba. Tun da dai kwanan nan yan social media ma gashi mun gani duk sun gama tambaɗar da waɗanda suke tare da su a cikin social media, amma kuma a ƙarshe saboda haka shi kenan sun yi gabas da Kano, sun je sun kinkimo. Saboda haka duk wannan wallahi mu tsoraci Allah, tsoraci Allah. Saboda haka wannan yake nuna ashe ba wata burgiya ba ce da za ki fito don kin nuna kanki, kin nuna wata isa, amma kuma ƙarshe gashi nan saboda haka shi kenan wannan bai miki magani ba. Wai kenan wannan ba shi yake kawo cewar a samu auren ba. Kawai mace ki ji tsoron Allah, ki tsoron Allah, ki kame kanki, ki mutunta kanki, za ki ga alheri na ban mamaki a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka kuma idan kika tashi fita, wajibi ne ki kiyaye turare, domin akwai tsinuwa akan matar da take fita da turare, la'antacciya ce. Da haka sai a kiyaye. Sannan kuma in har za ki fita ɗin, in kina da aure, to ki tambaye mijinki, ki nemi izini ɗin. Wannan shine sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, ki nemi izini, ki sanar, ba kawai sai dai an zo a tarar ba kenan ba. In an tambaya kawai shikenan, ko sai kin dawo daga ina, cai daga masallaci nake, to ki nemi izini aka ce. In kin nemi izinin ne, manzo Allah ya ce to kada ai hana, kar a ce nake ba za ki je ba. Don haka nemi izinin mijinki akan kina da buƙatar ki je masallaci, shi kuma aka ce ya baki dama ya ce a dawo lafiya. Wannan shi kenan. Don haka wajen wannan fita kuma kamar yadda na faɗa, idan akwai buƙatar wani muharrami da zai jagorance ta, babu laifi sai a saka shi. Don haka shi kenan ya yi mata rakiya je. In kuma babu, to fa nema. In dai akwai aminci, babu wata matsala da za ta faru gudun kada 'yan daba ko kuma masu kwacen waya da sauransu, to wannan shi kenan sai mata fata na alkhairi, ko kuma shi mijinta ya zamanto ya raka ta ya kai ta, saboda haka shi kenan je dawo. Da za a yi wannan ɗan makon ga yafi. To wadda kuma ya zama na ba ta da aure, to a wajen wanda take zaune mai kulawa da ita, idan mahaifinta ne to ta sanar da shi, idan ɗanta ne shi ma ta sanar da shi, ƙanin baba ne ta sanar da shi, in ma dai wajen waye dai. Saboda haka dama ita mace ba ta zama haka babu kulawa, to sai ta nemi ta sanar domin a ba ta dama ɗin. To sannan sai ta kama hanyar ta masallaci. To da haka yana da kyau gaskiya mu gane abin da ake kiran mu a kansa. Wannan sakarcin da sunan cewar kuma an tafi addini, wannan yaudarar Allah ce, bai da kyau kwata-kwata ko kaɗan. Da yawa ɗin koke-koken da ake ta samu na mata da kuke yin irin wannan abun, to lallai ku kiyaye don Allah. Sannan kuma nauyi ne akan su iyaye su kula da yayayensu, ku kula da matanku, ku kula da dukkanin wani abin da yake na fitintunu irin na rayuwa da yake ta faruwa. To kada a bari abin ya ci gaba a haka. Ba yanci ba ne, ba mutunci ba ne, ba girma ba ne, ba kuma kima ba ce. Don saboda kawai shi kenan kin tafi kina sakarce ko kina shashancewa, kina da aure kina mu'amala da maza, kina gidan mutunci kin fito kina mu'amala da maza, to wannan karye lagon shari'a ne ko na addini ko kuma wulaƙanta al'ummarki babu gaira babu dalili. Saboda haka ku kiyaye don Allah.
Iyaye, ku sa ido ɗin ta yadda duk abin da za a yi ya zama na cewar kuna bibiya. Allah ya yi ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku tserar da kanku, ku tserar da iyalanku daga wuta. Kar ku bari saboda haka shikenan su je su afka cikin bala'i. Don ku kun tsira ku ce saboda haka shikenan kowa ya ta kansa, in kin ga dama ki, in kin ga dama karki. A algata malam, wannan kuskure ne a wajenka ka ga yarka haka saboda haka ta yi ta kanta. A Allah ne ya dora maka, don haka a tsare ta. Sannan kuma amana ce wadda Allah zai maka tambaya a kai. Ya dora maka kiwo, ya dora ma lura, ya ce ka saka ido. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne kuma ababen tambaya ne kan abin da aka ba ku kiwo. To da haka mutum ya tsaya ya yi ƙoƙari ya ga cewar ya abin nan, ya tsaya ya kula da 'ya'yansa, ya kula da matansa, ya kula da koma dai waye wanda haƙƙi da nauyi yake kansa na wajen cewar za a kula ɗin nan. To lalle lalle a kula ɗin, a tabbatar an kula ɗin, kuma ya zama da cewar an kiyaye. To in muka tare muka yi wannan, to abin da ake nema zai samu. Neman falala, neman lada, neman albarka, neman daraja da ɗaukaka. To wannan duka a wajen Allah subhanahu wataala za a samu, kuma za a dace din a wajen Allah da izinin Allah. Ramadan ne lokaci ne dama na tsayuwa ɗin, lokaci na karatu Alƙur'ani, lokaci na neman alkhairai. To kuma alkhairan nan suna da yawa. Abinda duk kika ga zaki shiga wata fitina ta daban, ko za a ja ra'ayinki, ko kuma zaki haɗa shaidanan mutane, shayadinul ins, to ki kauce musu kawai, ki rabu da su, ki ta kanki, ki ta kanki. In an je lahira kowa ta kai ta kai ake yi, ba wani wanda zai iya tsare ki ko wanda zai iya kwatar ki. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Rana ce wadda kowa tserewa yake. Yafirru al-mar'u min akhihi, tun yana kallon dan uwansa, amma wallahi zai gudu ya bashi. Wa ummihi wa abihi, yana kallon babansa da babarsa, amma fa zai gudu ya ba su. Wa sahibatihi wa bani, haka nan in mijinki ne gudu kike, in matarsa ce gudunta yake, haka 'ya'yan gudunsa ake. Da kullum ra'in minhum, kowanne daga cikinsu sha'anin ya gude, sha'anin gabansa ne kawai yake gabansa, ba abin da ya dame shi hanyar da zai samu a ce an tsira, saboda fa abun fa ba sauƙi yake da shi ba. Nafsi nafsi ne, ta kai ta kai ne wannan ranar. To ba za ki samu tsira ba sai kin kiyaye, sai kin taka tsantsan. Iyaye, ba za ku samu tsira ba sai kun sauke amana da Allah dora muku, kun kiyaye, kun lura. Saboda ka daina tafiya irin na saka kai kawai, kowa jika kawai abin da ya ai kansa, ai ta girma, ai ta yi wayo yanzu, ai yanzu ba ma sai an faɗa mata ba. In ji wane ne? Wallahi sai kun faɗa mata, sai kun kiyaye ta, kuma sai kun bi ta a hankali, kuma sai kun nusar da ita. Inda ya kama a ja mata kunne, a ja mata kunne, inda ya kama a mata faɗa, ya mata faɗa, inda ya kamata a ce ta bari, ta bari. Amma maganar ta hayayyafa, tana da 'ya'ya, ta riga ta daɗe da aure, to in ta da tana zawarci kuma a ce wai ba za a ce ta kiyaye ba. Ce yo ni ma ai mai hankali ce, ko mun hankalinki a gaya miki akwai lokacin da aka yanke aka ce ba za a tunatar ba. Duk shekarar duniya sama da shekara 1446 nan kuna kallo alƙur'anin nan duk shekara da Ramadan tafsirin da ake ta yi shi ne dai babu canji. Kuma duk ran da aka zo ana karanta sai ka ji kamar sannan ya sauka. To haka yake, tunatarwar alkhairi ce a tunatar. Wannan kuma baya nufin cewa a wai a an kama ki da laifi ko kin aikata laifi ko kuma ai ba ke kike yi ba, da wanda suke yin da ke da ba kya yi, to gaba ɗaya duka fata a haɗe kafafu, ma'ana a zauna lafiya. Ke da ba kya yi karki ki ƙara fahimtar wannan. Su masu yin, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku daina, ku tuba, ku dawo, ku ba Allah, ku gyara. To wannan abin shi ake nema. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya mana albarka, Allah ya karɓa mana, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya yi albarka ga waɗanda suke ta ciyar da bayan Allah da waɗanda suke tallafawa. Allah ya karɓa ayyukanmu, sallolinmu, azuminmu, addu'o'inmu da muke ta gabatarwa. Allah ya karɓa, ka ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da sauran al'ummarmu, ka ƙara wa jihar Kano lafiya da zama lafiya da Najeriya baki ɗaya. Da yadda suke cikin wata matsala, Allah ka yi musu magani. Allah, alkhairin da yake cikin wannan wata duka sada mu da shi, ka sanya mu cikin yantattun bayanka, ka sada mu da salihan bayi da shuhada da saddiƙai da kuma na ƙarshen ƙarshe su ne annabawa. Ya Ubangiji, muna neman dacewa duniya da lahira.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.